Sunana Abdullahi Kabir Mai Kwai, wanda ake kira da AK. Alhamdulillah, na tsinci kaina cikin wannan ƙungiya mai albarka da muke ta wasan polo a ciki, wanda kusan na fara kamar shekara 4 da ta wuce haka, wanda inda hadda inda yanzu take, alhamdulillah, ga nan ana ta damawa da mu dai ana ta abin.
To yanzu menene ya jawo ra'ayinka shiga wasan polo?
To gaskiya abin da ya jawo ra'ayina abu ne wanda zan ce kusan I have an interest a kai, duba da yanayin wasa ne wanda ke da shiga rai, yake da shiga ra'ayi. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ja hankali na. Sannan kuma ni ina son riding sosai, ina son wasan doki. So wannan shine kusan ɗaya daga cikin abin da ya ja ra'ayina na yi engaging kaina a cikin wannan wasa.
Yanzu ka kai shekara nawa da shiga wasan polo?
Kusan tun 2020 ne kusan na fara wannan wasa. Yanzu kusan zan iya cewa shekara 3 haka.
Akwai malaminka a ciki?
Eh, to gaskiya sosai muna samun coaching da guidance daga wurin abokanan wasanmu sosai, irin su Captain ga su Baba da dai sauransu, duk gasu nan suna ƙoƙari, waɗanda duk suna ƙoƙarin wurin coaching ɗinmu da ganin cewa idan ka yi abin da ba shi bane ba, su baka guidance a kan.
To dama can ka yi sha'awar hawan dawaki ne ko polo ne kawai ya jawo ka?
A gaskiya na yi haye-hayen dawaki. Na hau dawaki gaskiya ba laifi wurin ƴan haye-hayen sallah, sannan mukan hau kilisa. So dai zuwa yanzu haka da muke wasan polo.
Da da kake kallon shi a waje da da ka shigo cikin shi, me ka fahimta?
Eh to, ka san shi kamar duk wasa ya gaji wannan abu. A duk lokacin da ya zamanto kana daga waje kake kallon abun, za ka gani it seems like it is easy. So whenever you came in into, za ka gane cewa kai, a abun nan ashe dai maybe da gaske ne abun nan. So gaskiya daga waje yadda muke kallon abun, muna ganin like kamar wani abu ne mai sauƙi da sauransu. So amma in mutum ya zo ya ga yana cikin system ɗin, zai gane cewa to abu ne fa wanda is a very hard game wanda ke da risky dama, ko da yake ma kusan haka ake ce mai. Kusan King's Game yana ɗaya daga cikin wasan da ke da risky sosai. So in ka shigo ciki za ka gane cewa abun da gaske ake.
Da ka shigo kawai, wane ƙalubale ka fara fuskanta?
To ƙalubale, ka san shi da abun na rayuwar duniya ba za ka rasa ƙalubale ba, challenges here and there. So ɗan ƙalubalen da muka fuskanta shine daga farko rashin yawan rashin dawakai dai na a ce rashin dai dawakai. So later on daga baya kuma da Allah ya kawo abubuwa suka warware, alhamdulillah, yanzu ga nan ana ta yi. Unlike da ƙila mutum zai zo yana son abun, maybe gradually process da aka fara, ƙila mutum dokin shi ɗaya, za ka zo dai a sa ka saka, maybe sai an dawo an yi ta uku ko ta ƙarshe duk kana nan. So ka san wannan ƙalubale ne misali, saboda za ka haɗa kanka da wanda ke da.
Ranar da ka fara hawan doki da sunan za ka yi polo, ya ka ji?
Ai gaskiya abun bai misaltuwa. Ai ni ɗan da na ringa ji ma, yanda ka san ana buga ganga cikin zuciyata. So haka na ringa ji.
Na'am. Wasan polo ya kai ka waɗansu wurare?
Gaskiya har yanzu dai ban kusan fara fita wurare ba. Har yanzu dai wasa ne na cikin gida dai da muke ta abubuwa. Muke ta ɗan buga na practice ɗinmu dai na gida, amma gaskiya har yanzu ban fara fita wurare ba.
Wato dai ana dai ƙara buɗawa ne.
Eh, ana ta ɗan ƙara buɗawa, ana ɗan samun skills na wasa.
Na'am. Na'am. To yanzu a matsayinka na matashi, da wasa ne wanda ake ganin sai manya. Shigo ku ku matasa, ya kuke gani?
So shigowar mu cikin wannan wasa wani abu ne wanda ka san dai idan babu 'yan koyo gwanaye ƙarewa suke. So shigowar mu cikin wannan wasa wani abu ne da yake encouraging ɗinmu, kuma still zai encouraging ɗin 'yan bayan mu, saboda duk abu idan kana zuwa, misali ana yi da kai daga wannan stage, za ka ga ka matsa zuwa wannan stage haka. So amma idan ya zamanto cewa babu 'yan koyo, to duk waɗanda ke akwai za ka ga ƙarewa za su yi, wata rana za a zamanto abun ma bai existing misali.